Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Dandalin Masoya, inda a yau ma muna tare da bako wanda za mu tattauna tare da shi nan ba da daɗewa ba, wato Muhammad Kabiru Musa. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau shine wa ya fi cin amana tsakanin maza da mata a cikin soyayya, wala Allah soyayya kafin aure, wala Allah ci gaban soyayya bayan an yi aure. Sunana Khadija Sa'ad, ku kasance tare da mu a cikin shirin. Masu kallon mu, kamar yadda na riga na gabatar tun a farko, yau a cikin zauren namu na Dandalin Masoya muna tare da bako wanda za mu tattauna tare da shi, kuma maudu'in da za mu duba a wannan rana shine wato cin amana a soyayya. Kuma bakon namu shine Muhammad Kabir Musa. Malam Muhammad, barka da shigowa. Da fata an shigo lafiya. Na'am. To kaji na gabatar ma da masu kallon mu batun da za mu tattauna kuma a cikin wannan shiri dai na Dandalin Masoya. Shin idan aka ce cin amana musamman a soyayya, wala Allah kafin a yi aure ko kuma bayan aure, tsakanin maza da mata, shin wane ne ya fi cin amana ko su waye suka fi rinjaya in za a auna a ma'auni wurin cin amana a kai a taka mahangar?
A cin amana wata halitta ce wadda mutum yake ɗora wa kanshi, saboda ba za mu ce Allah ya ɗora masa ba. Halitta ce wanda mutum yake ɗora kanshi, zuciya ta raya masa, shaiɗan ya sa shi ya aiwatar. Idan kika auna yanayi na cin amana musamman a wannan zamanin da muke ciki tsakanin masoya guda biyu, tunda muna yi ne akan mace da namiji, walau saurayi da budurwa ko mata da miji ko ma tsakanin 'yan uwantaka, to ina tabbatar miki idan kina neman wanda ya fi kowa cin amana to bai wuce 'ya mace ba.
Tafi namiji cin amana?
Ko shakka babu, haɗi ma babu.
To menene hujjojinka?
Hujjoji idan muka ce za mu yi su, ina ga za mu iya kai har gari ya waye a nan guraren. So amma kaɗan daga ciki, za mu fara daga matakin soyayya. Idan na gaya miki magana, ina tabbatar miki abin da na sani ne, ba hasashe ba ne ba, ya Allah ya taɓa faruwa da ni ko ya taɓa faruwa da wani wanda na sani, ko kuma na tabbatar da labari a bakin wanda abin ya faru da shi. To duk misalan da zan kawo miki, ina tabbatar miki ɗaya ne daga cikin waɗannan abubuwan da na zana. Ba na mantawa, akwai wani abokina wanda muka taso tun muna yara da shi. Na je gida sai ya ce min da Allah ina so, da yake lokaci zuwa lokaci nakan ɗan samu lokaci in tafi in je ɗan hutu haka. Muna tare da shi sai ce min to yauwa dama na ji daɗi, akwai budurwata wadda mun an gama kusan komai, rana ce dai ba a sa ba, so ina so mu je ka ganta ku gaisa. Muka je lafiya lau muka gaggaisa, washe gari ma muka sake komawa, ya je sake kira ni har gida muka je muka sake komawa. To daga nan shikenan, idan yarinyar nan sai na fuskanci a lokacin kin ga zuciyata ba za ta kai akwai abin da take nufi ba. Sai ta je gida ko kuma ta sa yaro sai ya tafi can gidan mu ya kirawo ni. Sai mu zauna mu yi ta fira da ita, mu yi ta fira da ita. So daga baya sai na ringa auna firarta akan wata manufa daban. Ma'ana tana so ta juye soyayyarta daga kan abokin ta dawo kaina. So daga baya dai har na nuna mata ban ma san ko ban ma damu da abin da take ba, amma daga ƙarshe sai da ta fito fili ta nuna min cewar ga abin da take, har ma ta mun tabbacin cewar wallahi ta fasa auren shi, ni za ta aura. Kuma ina tabbatar miki wannan maganar gaba ɗaya da yin ta da farin har zuwa ƙarshen ta, wallahi ba a fi sati biyu ba.
Daga sanda
Bata san ni ba, bata komai ba, kawai dai ba zan ce bata san ni ba, amma dai irin dai sanayyar da za a ce kamar na wani bata san ni ba baya ga wannan. Amma ina tabbatar miki ta nuna cewar ni take so. So ni kuma na fito na gaya mata gaskiya ba zan iya ba. Har ma daga ƙarshe na ja mata cewar wallahi idan ta matsa min zan gaya masa cewar ga halin da ake ciki. Ta ce ita kuma idan na fasa to wallahi ita ma ta fasa auren shi. To ina tabbatar miki kuma wallahi abin da ya faru kenan.
Bata aure ka ba, bata aure shi ba.
Ni ma kuma na ce ban santa. Kuma har yau zancen da nake miki bai san ma abin da ake, wallahi in ban da wannan labarin. So ire-iren waɗannan abubuwan suna da yawa a harka ta soyayya. A shekaran jiya nan akwai abokina da muka haɗu da shi. Ina tambayar shi ina budurwarka, na san yanzu maganar aure ta kusa. Sai yake faɗa min cewar Wallahi ina tabbatar maka saura wata 4 na ce a'a, an ƙara ɗaga ne. Ya ce ai ba nan gizo ke saƙa ba. Me ya faru? Ya ce wallahi abokin shi ne daga sun je ta makale mai shi kenan suka abin. Abokinka? Ya ce wallahi abokina ne, tun muna firamare muke tare da shi. Daga ƙarshe na ce mai to ya aka yi haka? Ya ce wallahi shi ma bai sani ba. Shi dai kawai ya san sun ma ya taɓa zuwa gurin ta sau biyu, har ma ya karɓi lambar wayar ta. Na ce to kaji inda matsalar ta auku. To sannan wani ya ce sannan wata matsalar, na ce to yanzu kai ka kira shi ka tabbatar da wannan? Ya ce ya wuce zargi, ni da bakina na kira shi a waya na ce masa a kai yanzu ashe abin da za ka yi min kenan. Daga bakin shi sai ya ce masa wallahi barka jin gaya maka, ba wai cewar kai abokina ba, ko yayana ko ƙanina muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, idan har yana da budurwa ta nuna ba ta yi da shi da ni take yi, to ni ko zan aure ta.
To fa wato shi ya zama me ake cewa Romeo ke
To kin ga wannan kenan. Sannan babban munin cin amana shine auratayya. Za ki samu matar aure da mijinta da komai, bata rasa ci bata rasa sha ba, amma tana bibiyar mazan wasu kuma suna zina da ita. Wannan abin ya yanzu ya ma zama ado. Wallahi barki jin ga miki, kin ga na rantse yanzu matan ba za a ce duka ba, amma matan da ba sa mu'amala
Da wasu
da wasu mazan a waje, wallahi ba su da yawa. Kin ji na ce miki wallahi.
To Malam Kabiru, ba zan yanke ka ba, ka yi bayani iya bayani, kuma na tabbata masu kallon mu su ma sun ji bayanan da kai, amma ni a nan ɓangaren ba zan yarda da maganar cewa wai mata sun fi maza cin amana ba, saboda ni ma ina da hujjoji na.
Kina da hujjoji.
Kwarai da gaske.
Hujja ai bebe ce, ai baje ta ake yi.
Yawwa, to kaga su kansu wato maza akwai irin cin amana wanda suke ma mata. Kamar yanzu misali, a lokacin da ba a yi aure ba, za ka ga namiji ya zo yana son yarinya, sun shaƙu, sun yi komai, zai nuna mata cewa yana ma so ya ga su wane ne ƙawayenta, saboda kamar misali in muka duba ɓangaren waɗanda suke arewaci, muna iya cewa musulmai, tunda namiji yana da ikon ya zaɓa wanda yake so matar shi ta yi mu'amala da su da wanda bai so. Shi ma daga nuna mai ƙawayenta sai kaga an zagaye.
Ana soyayya.
Ana soyayya, ita an batta. Wani ma kawai sai dai ta ga ya janye, bata san me ke faruwa ba, sai dai bayan an yi auren ne za ta zo ta gane ƙawarta ta auri saurayinta ko wanda ya kamata a ce shi ne ta aura. Ko kuma ana cikin soyayya, wani ma zaka ji ya ce to shi fa da ma kanwar ya samu, musamman idan ba gida ɗaya suke ba da kanwar misali. Barin kai ka.
Allah ya hikima, duk laifuffuka na duniya da Allah ya tashi magana a kansu, sai da ya fara kawo sunan namiji kafin ya kawo sunan mace. Amma da ya zo kan zina sai fara kawo mace kafin ya kawo sunan namiji. Idan ka fi waye ƙarfi, misali har mace tana da hankalinta a jikinta, baka isa kai amfani da ita ba tare da yardarta ba. So haka soyayyar ya mace take wallahi. Duk budurwar barkiji, duk budurwar da zaka dawo kana mene ake cewa samartaka da ƙawarta, to ba kai ka fara ba, wallahi ƙawace.
To shi me yasa ya yarda?
Shi ne abin da nake ga miki, matan ne ai.
To idan ta zo
Barkiji, zuciya wata iri ce ai, abin da na ga miki tun farko idan baki manta ba. Zuciyarka take raya maka, shedan sai ya ƙawata, sai ka aiwatar da
Kawata. In ita ta fara kake nufi kenan, shi kuma sai ya dora.
Bari ki ji. Ki sha mamaki, tsaya ki ji, bari ki ji in ga miki wani abu.
To ai shi yake da ƙarfi.
Ki sha mamaki idan shi zai furta mata ba ita ce ba, billahi lazi sai magana ta koma kan kunnen yarinyar nan. Da wasa ya ce mata kai gaskiya ni fa ina son ki, wallahi ba na son waccan. To in har da gaske take son wannan ƙawata ta, na rantsi da Allah sai ta je ta ga kawar.
Eh to amma idan ka duba yanayin yadda abubuwan suke tafiya, kamar a zamanin yanzu da kace yawancin mata masu aure ma suna zuwa yawace yawace neman wasu mazaje, kamar suna kaga cin amanan soyayyen kenan. Su kansu mazajen suna yi, saboda idan ka bincika zaka ji bayanin cewa akwai mazaje da dama da suke neman kannan matansu da suke zama cikin gida. Wani kuma zaka ji an daɗe ana wannan abin shekara da shekaru.
Ki lura, ban ce miki ba daman ai maza ba sa yi. Kin gane? Ai cewa aka yi a auna a skeli. Kamar shari'a ce, sai ki ga an yi haka da hannaye a shari'a.
Mata sun fi maza yawa kake kai
Amma dole daga ƙarshe sai wani hannun ya rinjaye wani.
Tabbas.
So yaudarar 'ya'ya mata wallahi ta fi ta 'ya'ya maza, kuma ta fi illa, ta fi ciwo a cikin zuciya.
Ta yaya?
Misali matarka, ka san matarka ce, kai a tunaninka kana nan kana hura hanci.